لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu da ke nan Sokoto birnin Shehu. Yau Asabar 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1436, wanda ya zo daidai da 20 ga watan Jun na shekara ta 2015. Muna cikin karanta tarihi mafi albarka, mafi tsarki, mafi daɗi, mafi kyawu daga cikin tarihin bil'adama, tarihin da Allah ɗauke sarki ya tara mana shi a cikin Suratu Yusuf domin mu amfanu da darussan da ke cikinsa. Mun kwana kan aya ta 22, inda Allah ɗauke sarki ya yi bayanin cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya balaga, ya isa matsayin ɗaukar saƙo, kuma an ba shi annabta. To me ya faru bayan haka? Wa rawadatu allati huwa fi baitiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون.
Na'am.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
واستبق الباب.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر، وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
قال هي راودتني.
قال هي راودتني عن نفسي، وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن، إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك، إنك كنت من الخاطئين.
Za mu shiga episode wanda yake kusan shine mafi girma daga cikin wato mashahid, mashhad ko kuma makta, shine episode na labari. Kuna iya lura yadda Alkur'ani yake kissanta labarin kamar kana kallon shi a fim ne. Idan an gama wani ɓangare a da wani ɓangare.
Tun farko mun soma da inda Yusuf alaihi salam ya yi mafarki, gashi gaban babansa yana faɗa masa. Babansa yana kwatsarsa cewa kar ya faɗa ma 'yan uwa. Daga nan sai muka cira ta zuwa ga inda 'yan uwa suke mitin, suna tattauna mas'alar cewa an fi son ƙanninsu a kansu, wani mataki za su ɗauka. Sannan sai ga su gaban babansu suna lallashe shi za su fita da ɗansa. Sai ga su sun fita da shi sun kaɗa shi rijiya. Sai ga su sun dawo suna kuka. Sai ga Yusufu ya zambawa. Sai ga shi an zo da shi ƙasar Masar, ana wasici da ɗauki shi. In kuna lura, mashahid ne, episode episode. To babban mashhad a cikin wannan sura shine wannan da za mu shiga a cikinsa. Allah ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi. Wannan da yake a cikin gidanta sai ta neme shi alfasha da kanta, ta nemi ya yi alfasha da ita. Wa ghallaqatil abwab, kuma duk ta kukkulle ƙofofi. Wa qalat haytalak, tace dama ta samu gare ka, bismillah, ga fili ga mai doki. Qala ma'adallah, ya ce ina neman tsarin Allah. Innahu rabbi, mijinki ubangidana ne, ahsana maswaya, ya kyautata mazaunina. Duk wanda ake mutunci ya mini mutunci. Fa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, daidai ne ya mini mutunci in saka masa da barna. Innahu la yuflihu zalimun, ki sani azzalumai ba su rabauta. Kenan Yusuf alaihi salatu wassalam bayan da ya girma a gidanta, zam'uwarsa namiji ta cika, kyawunsa ya bayyana, kwarjininsa da muruwarsa ga idanunta sun gushe, ba abin da take ƙauna illai wato ta yi mu'amala da shi irin mu'amalar da mace take da namiji. Lokacin da yake yaro tausayinsa take ji, amma a yanzu da ya girma sha'awarsa ta kama ta. To kuma ba abin mamaki ba ne ta yi sha'awar Yusuf, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je mi'raji ya ga Annabi Yusuf, ya ce fa'iza huwa qad utiya shatr al-husni, sai na gan shi an ba shi rabin kyawu. Malamai suna mamaki yadda za a ce duk rabin kyawun duniya gaba ɗaya an ba wa Yusuf. Amma wani shehun malami ya fassara wannan da cewa shatr al-husn ana nufin asalin kyawu wanda aka halicci Adam alaihi salam da shi. Domin muka lura dukkan mu gaba ɗaya Allah ya halicce mu ko? Amma direct ko indirect? Wane ne Allah ya halitta da hannunsa? Shine khalaqtani biyadik, kamar da zuwa hadisin Mi'raj, Allah da hannunka ka halitta ni. Mu kuma kaga rassa muke na wannan halittar ta Allah. Ya za a yi mai kyawun wanda Allah ya halitta shi da hannunsa? To amma shi Yusuf alaihi salam sai aka ba shi rabin kyawun Adam. Saboda haka duk duniya babu wanda ya kai kyawunsa. To amma ba a ba shi irin kwarjinin da an ka ba wa Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba a taɓa samun matar da ta so ta yi masa wannan rashin kunya ba. Saboda me? Saboda kwarjini da cika fuska. Don haka manzon Allah mai kyawu ne, kamar yadda hadisai suke bayyanawa. Da Jabir da Anas sun fi kowa sifaita sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhalqiyya na halittarsa, kuma kowannensu ya ce ban taɓa ganin kyakkyawan mutum irinsa ba. Ya ce sannan man ra'ahu badahatan habahu wa man khalaqahu aw jalasahu ahabbahu. Idan ka haɗu da shi zai cika maka fuska, sai zan ba ka iya ƙure maneji wajen kallonsa. Amma da ka zauna da shi sai ka ƙaunace shi, sai ka so shi. Kun ga kafirai da yawa suna ƙinsa, ko ba haka ba? Sun gan shi amma ba su mu'amala da shi ba, amma duk da haka yana musu kwarjini. Amma da ka zauna da shi komi ƙarancin zama, yanzu nan za ka ƙaunace shi. Allah ya yi masa wato ta magana isu ta soyayya tsakaninsa da halitta. Sannan ya ba shi kyawawan halaye da ɗabi'u waɗanda ɗan adam zai jawo zuwa gare su. Daman ba abin da ke sanya ƙauna da soyayya kamar kyakkyawar zamantakewa. Da yawa abin da ma'aurata ba su gane ba kenan. Lokacin da ake neman aure an fi la'akari da kyau, Akan yi la'akari da nasaba, darajan gida, akan yi la'akari da kuɗi, akan yi la'akari da matsayi, akan yi la'akari da ilimi, abubuwa da yawa ake la'akari da su. Amma wanda yake lasting, wanda shi ne zai wanzu, wanda shi za a ci moriyarsa, wanda zama zai dogara gare shi, shi ne daɗin zamantakewa. Komai munin mace idan tana kyautata ma mijinta, to wallahi jin nauyinta yake yi. Sai ya zamto ya ga kyakkyawar da duk garinsu babu kyakkyawa irinta, amma saboda jin nauyinta yana son magana aurenta bai iyawa, saboda kyakkyawar zamantakewar da ke tsakaninsu. Haka shi ma namiji, duk matsalolin da ke tattare da shi, in ya iya hulɗa da matarsa, in ya iya lallashinta. Da yawan kuma za abin da ba ku iya ba kenan. Sai ga namiji yana jin wai shi ya isa ya kasaita. Ka isa amma a waje ba can cikin gida ba, domin waje kowa da babbar riga ya ganka, wani lokaci ma da katuwar rawani da amawali, amma cikin gida ba haka ake ganin ka ba. To ya za a yi kace yadda na waje ke kallon ka, ita ma cikin gida ta kalle ka haka nan? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa lallashin iyalansa yake. Idan baka iya rarrashi ba, to har abada zamantakewa aure ba za ta yi maka daɗi. To wannan baiwar Allah zuciyarta ta cika da son Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Malaman tarihi na kisanta cewa daman kuma tana da matsala tare da mijinta. Mijinta yana da matsala, bai iya kwanciya aure da iyali. Saboda tana zaune gidan ni'ima, gidan sarauta, amma ciki take da sha'awa. Sannan kuma ga yaro saurayi an aje cikin gidanta, wanda shi kuma ba ya da mata. Sannan gashi ƙarƙashinta yake, gashi baƙo ne, ba ɗan gari ba, bai jin nauyin kowa, don bai da kowa garin, bai da iya, bai da baba, bai da kawu, bai da inna, bai da ƙane, bai da wa, bai da ɗan uwa, bai da dangi. A garin da kake da ƴan uwa ka fi jin nauyi, ko ba haka ba? Amma a nan garin Yusuf bai da kowa wanda za a ce ya ji nauyinsa, shi baƙo ne. Sannan kuma yaron gidan ne, mallakinta ne. Saboda haka duk inda aka gan shi cikin gidan ba a wani shakku, ba a haufi, ba a jin tsoro. Sannan kuma ta shirya kissa da hila irin ta mata, shine la cewa ghallaqatil abwab, ta kukkulle kofofi. Haka idan yana tunanin wani ya faɗo, a'a, irin gidajen sarauta ne, ba wai kawai da an buɗe darni shikenan sai a faɗa tsakiyar gidan ba. Sai an fita wannan zaure, a bi ta wancan ɗaki, sannan a je wata farfajiya, sannan a cimma wani. To duk inda ƙofa take ta bi ta kulle. Sannan wa qalat haytalak, ta ce bismillah, na baka dama, yi abin da kake so. Wannan shi zai gaya maka wato irin tsabar yadda shi ɗan ya hau kanta, har duk abin da ake ce kunya daga ɓangaren ya mace ya fice ta a wannan lokaci. Yusuf alaihi salatu wassalam bai karɓa ma wannan sha'awa shaitaniya da ta kama ta ba. Qala ma'azallah, sai ya sanya garkuwa guda uku tsakaninta da shi. Ma'azallah, iyazan billah, a'udhu billah, ina neman tsarin Allah. Kenan Ubangiji shine mai shamaki tsakanina da ke da wannan aiki na shaitan. Sannan ya gwadi cewa halastaccen ɗa ne, innahu rabbi ahsana maswaya. Mijinki mai gidana ne, duk abin da ake na mutunci yayi mani, ya za a yi ko don alfarmarsa in yadda in yi barna da ke? Ina ma wata ce ba ke ba, amma ke ɗin nan, to ai idan na yi haka banda saɓon Allah, sannan kuma na yi butulci ma mai gidanki. Sannan kuma abu na uku shine shi yana kiyaye kansa daga abin da ake ce ma zalunci. Ya ce innahu la yuflihu zalimun, wannan abin da kike neman in yi zalunci ne, ba zai yi in yi shi. Wannan ya nuna ɗan kirki a kowane hali ya shiga, wannan halin nasa na kirki yana tare da shi. Kuma a kowace jarabawa Allah ya sanya ka, idan akwai imani da sanin Allah tare da kai, idan akwai mutunci da jin kunya tare da kai, idan akwai sanin alfarmar kai, sanin matsayin kai, shine malamai ke ce ma wato darajanta kai. Akwai mancin girman kai da girmama kai. Girman kai shine ka rinka ɗiga ka ɗora kanka akan talikai, amma girmama kai shine ka san matsayinka ka kare kanka. Wannan innahu la yuflihu zalimun da yake cewa girmama kansa ne, ya za iri na yin zalunci? Ya fi ƙarfin wannan. Allah ce wala qad hammat bih, Babu shakka ta yi himmar kai gare shi. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Shi ma ya himmanta zuwa gare ta in ba domin ya ga hujjar ubangijinsa ba. Uslubin da maɗaukakin sarki amfani da shi a wannan aya ya sanya malamai suna ta ba wannan aya fassarori kashi-kashi. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa hammat bihi wa hamma biha, ta yi niyya shi ma ya yi niyya, ta himmatu shi ma ya himmatu, ma'ana ya karkata zuwa gare ta kamar yadda ita ma ta karkata zuwa gare shi. Laula an ra'a burhana rabbi, sai dai Ubangiji ya zo da wata hujja wadda ta hana shi. Sai sukan kawo maganganu daban-daban. Wasu ce ai sai da ma ya shimfiɗar da ita, sai da ya hau kan cinanta, cinyoyinta, sai da ya cire suturarsa, wato ma'ana dai ya kusa afkar da barna, wai sannan sai ya ga hoton babansa yana cizon yatsa yana kashi. To ni na ganin ko sarkin tasha aka yi ma haka ba zai wannan barna. Kaga ba wata falala kenan ga Annabi Yusuf. Gashi ko nan gaba za mu ji Allah ce innahu min ibadina al-mukhlasin, a wata qira'a al-mukhlisin. Kuma daman shaidan da kansa ya ce illa ibadaka minhumul, shaidan bai iya kai gare su, bai iya kai ga Yusuf. To ya aka yi har ya kai ga cinyoyinta? Nan gaba cikin kissar za mu ji hujjoji da yawa da ke tunkuɗe wannan tafsiri, duk da yake su Sawi da ire-irensu sun kawo shi, amma wannan tafsiri sokakke ne, bai yi daidai da matsayi da daraja ta Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, kuma babu gata a ciki. Wasu kuma sai su ce a'a, laula an ra'a burhana rabbi, daga kai kawai sai aka gwada mishi ayoyin Alqur'ani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Da karanta ayar sai jikinsa ya fara makarkata sai ya tashi. Wasu kuma su ce wani sauti ya ji ana kiransa, kai Yusuf, kai fa annabin Allah ne, ya za ka yi wannan barna? Duk dai a gani na wannan babu darajantawa ga Annabi Yusuf a ciki. Babu fassara ingantacciya kamar wadda Alhafiz Ibn Kasir ya rinjayar, ita ce cewa akwai taqdimi da ta'khiri cikin aya. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, yani laula an ra'a burhana rabbi la hamma biha, ba domin akwai hujjar Ubangiji tattare da shi ba wacce ke hana shi, shi ma a irin wannan yanayi da ya himmatu zuwa gare ta yadda ta himmatu zuwa gare shi. To amma shi yana da hujja ta Ubangiji. Wace hujja? Kasancewar sa min ibadina al-mukhlasin, kasancewar sa annabi. Da haka kenan shi bai ma himmatu zuwa gare ta. Kuma wannan shine abin da ƙarar ayar ke karantawa. Ma'azallah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun, ko ba haka ba? Sannan walaqad hammat bi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, Allah ce kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha. Kamar haka ne don mu kawar masa da barna, mu kawar masa da alfasha. To kai da kace sai da ya hau cinyoyin, to ina kawar da barna kenan? Ai riga gama barna. Matan mai gidansa ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya kawar masa da wannan barna. Innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin zaɓaɓɓu daga cikin bayanmu waɗanda shi ɗan baya da iko a kansu. Wastabaq albab, wannan ita ma hujja ce cewa shi bai yi niyyar mugun abu ba, domin gudu yayi. Wastabaqa, menene as-sibaq? Tsere ko? Istabaqa fa sun yi tsere, ɗaya na gudu ɗaya na bin, ko ba ka ba? Guda na gaba guda na baya, suna ta gudu. Ita tana gudu sai ta yi me? Sai ta kamo shi ya zo an yi abin da take so. Shi ko yana gudu sai ya me? Sai ya tsere ya kuɓuta daga halin da take so ta sanya shi. To wannan ka ce ya yi niyya? Wa qaddat qamisahu min duburin, wurin ta kamo shi sai ta yage masa riga ta baya. Mun ga muku riga babban actor ce a cikin wannan labari, za ku ta jin labarin rigar nan ta Annabi Yusuf. Wa qaddat qamisahu min duburin, ta yaga masa riga ta baya wajen ƙoƙarin sai ta jawo shi, shi kuma ya samu da ƙyar. In ya je ga wannan ƙofa kafin ya buɗe ta kusa da cin masa, sannan ya je ga wacce, domin Allah ya ce wa ghallaqat al ta kukkulle kofofi. Don haka ƙofar ba ɗaya bace ba biyu, kofofin da yawa ne. Kuma da ta ghallaqat ya nuna ko ta safi ram Ko ta sa makulli. Da haka idan ya iso sai ya yi fafutukar ya buɗe makullin ko ya janye firam, sannan ya buɗe, ya sheƙa da gudu, ta sake bin sa, ya cimma wata ƙofa, ya tsallake, haka har ya zo ga ƙofa ta ƙarshe wadda daga ita sai farfajiyar gida. Allah ce wa alfa ya sayyida haladal bab. Suna buɗewa sai ma ga mai gida sun tarar da shi bakin ƙofa. Wannan ya nuna da abin da shaɗa yake cin sa'a ne, to da an kama su red handed, domin akalla mafi karanci zai yi taɓin ƙasa ya ji ba amsa, kuma ya ga an kukkulle ƙofofi ta ko'ina, kaga asirin zai tono kenan. Shi yasa ka ji tsoron Allah a kowane lokaci, domin baka san menene zai iya faruwa idan baka ji tsoron Allah ba. Allah ya ce wa alfa ya sayyida haladal bab, suka tarar da mai gidanta sayyidaha, mijinta. Ashe miji sayyid ne ga matarsa, ubangida sayyid ne ga yaronsa. Waye sayyidin bu gaba ɗaya? Huwa Allah. An ce manzo Allah sayyiduna, ya ce as-sayyidullah, shi an mai gidan kowa da kowa. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'a. Tana ganin haka sai gaban ta ya faɗi. Yanzu asiri ya toni ce akwai wani abin da ke faruwa, tunda a guje suke tafi, kuma ga mai gida ƙofar gida. Sai ta yi wuf ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'a. Yalla bai, ina hukuncin wanda ya so ya mugun abu da iyalinka? Kaga sharri. To amma fa tana jin tsoron a kashe shi, domin an kashe shi buƙatar ta ba ta biya. Sai ta yi maza ta yanke hukuncin, ta ce illa an yusjana au azabun alim, a ɗaure shi ko a masa azaba, domin ya haƙura ya dawo zuwa gare ta. Amma an kashe shi akwai matsala. Matar mai gida minista, ashe ba zai yi a ce an kashe shi ba idan aka ce barna ce yayi. To amma kuma cikin adalcin da ta masa, bata ce ma jaza'u man fa'ala bi ahlika su'an ba, arada ta ce. Man alladhi arad? Ahiya am hu? Hiya. Ita ta yi mugun nufi. Saboda haka ta yi habaici da arashi. Ranka daɗe, duk wanda ya nufin mugun abu cikin iyalanka, me ya kamata a yi masa? Ina ganin kawai dai a ɗaure shi ko a masa azaba mai. Kaga da ji daga yadda bakinta yake sako magana, kasan ba ta da gaskiya. Shi ko mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi jibi. Don haka nan take daga naɗe-naɗen idanunsa da karambanin bakinsa da faɗuwar gabansa da makarkatar jikinsa ana gane mara gaskiya ne. Qala hiya rawadatni an nafsi. Ya ce ranka da ita dai ta neme ni. Ma aradtu biha su'an, ba ni ne na nufe ta da mugun abu ba. Hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni. Da haka sai gardama ta harɗe. Shi ya ce ita ce, ita ta ce shi ne, ko ba haka ba? Wai mace da ta kawo ƙara wurin alƙali, ta kawo ƙarar mijinta, ta ce wallahi tallahi alƙali bai bani ci ba, bai bani sha ba, bai bani kuɗin sayan goro. Ya ce ƙarya kika, ta ce ƙarya ka kai. Sai alƙali ce ku tashi ku bani wuri. Kowa yana ture gaskiya daga ɗan uwansa, yana jawo ta ga kansa. Ita ta ce ƙarya yake, shi ya ce ƙarya take. To ya za a yi? Mai gidan bai da basirar da zai yanke hukunci nan take. Saboda haka Ubangiji sai ya shigo da wani wato baƙo wanda zai yanke hukunci, ya ba da wani alƙali wanda zai hukunci tsakaninsu. Wa shaida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin. Wa shaida shahidun min ahliha, wani mai shaida sai ya ba da shaida daga cikin iyalanta. Kenan magana ta tashi daga miji da mata da yaron gida wanda ake son a yi lalata da shi. A'a, magana ta fara shiga cikin dangi. Kenan a lokacin da mai gida yake tsaye akwai wani ɗan uwanta kusa da shi wanda ke magana, sai ya yi shaida. Wasu malamai sun ce wannan jinjiri ne, saboda hadisin da ya ce yara huɗu sun yi magana a cikin raggan gowa. Jinjirin yana a cikin ragga yana ajiye, ya yi magana ya ce ku duba rigarsa.
Idan an ɓarke ta ta gaba, shi ya tasar mata ta tunkuɗe shi. Idan an ɓarke ta ta baya, shi ya gudu, ita ta biyo shi don ta kama shi. Wasu suka ce a'a, baligi ne, mai ilimi ne, mai hankali ne. Duk wanda ya kasance a cikin wannan dai, Ubangiji ya ce mana wa shaida shahidun min ahliha, daga cikin ƴan uwanta ne aka ba da shaida. Don haka ku duba, idan ta gaba rigarsa ta yage to ba ya da gaskiya, domin kenan ta so mata yi. Idan ta baya rigarsa ta yage, ba ta da gaskiya, domin biyarsa ta yi. Wannan ita ce hujja logical ta hankali, kuma duk hankali na iya fahimtar wannan. Allah ya ce falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikum. Lokacin da ya duba rigar Yusuf ya ga cewa ta baya ne aka yaga ta, qala innahu min kaidikun, ya ce wannan duk dai plan ɗinku ne ku mata, ke kika shirya wannan abu. Inna kaidakunna azim, babu shakka makircin ku yana da yawa. Yaron gidanki ki shirya masa wannan shari, sannan ki zo ki liƙa masa laifi, har kina magana a ɗaure shi ko a masa azaba mai tsanani mai raɗaɗi. Sannan ce Yusuf a'rid an hadha, Yusuf ka kauda kai daga wannan magana, ka daina wannan zance, ka ɗauki wannan abu ba a yi shi ba, kar ka yadda ka faɗa ma kowa. Wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in, ke kuma ki nemi gafarar ubangijinki domin kina cikin masu laifi. Shi ma kenan mai gidanta ya barantar da Yusuf daga wannan hujja da ya gani, ya yarda waye mai laifi, ya yarda ita ce mai laifi, saboda ya ce innaki kunti min al-khati'in. Shi kuma Yusuf ce a arid an hadha, kaga bai ce da kai da ita duk ku je ku nemi gafarar Allah ba. Yana daga cikin hujjojin da ke tabbatar da cewa Yusuf baya da illa a wannan wurin, kuma bai yi mugun nufi ba. Babu inda Allah ya ce Yusuf ya nemi gafara Allah cikin wannan lalura. Inda ko yana da laifi, shi ya fi cancanta ya nemi gafara ko ita Zulaikha? Shi ya fi cancanta. Saboda haka shi aka yi ma laifi. Masu lura da uslubi na magana a nan suna lura da sanyin hali daga ɓangaren mai gida, domin Allah ya kiyaye, ka kaddara ba shi ne ba, wani ne namiji wanda yake mai cikakken kishi, haka ta faru, matarsa da yaron gidanta, gashi ya kama su, yana faɗa ga hujja ƙarara cewa ta yi mugun nufi da shi, me kake zaton zai faru? Aƙalla ɗan naushe ta ko ba ka ba, ya mata one blow, amma bai yi ba, sanyin halinsa ya yi yawa. Sa'id Hawa a cikin tafsirin Al-Asas fi Tafsir, shi istintaji ya ce ya nuna wato yanayin gurɓataccen yanayi ne, alfasha ta yawa har ba a damuwa da ita. Ya ɗauko tarihin zuwan Banu Isra'il a ƙasar Masar zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kafin zuwan Banu Isra'il kai yanayin fara'ina da suke mulki a wannan lokaci zuwa zuwan Banu Isra'il da tungar da Banu Isra'il suka yi, ya dai istintajin wannan fatara fatara ce ta lalaci wacce in ba don Yusuf alaihi salatu wassalam yana da muruwa da addini ba, yin wannan abin bai ma zama wani abin a zo a gani ba. Wa qala niswatun fil madina.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Qalat fadhalikunna.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
To, Allahu akbar. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi. Allah ya ce labari sai ya cikin gari. Magana duk ta wuce mutum biyu ta tashi daga zaman sirri. Idan kana son sirri na hakika ne, ɓoye shi a zuciyarka. Da ka faɗa ma mutum ɗaya shi, akwai yiwuwar ya faɗa ma wani. Da ya faɗa ma wani, shi kenan labari yana iya game gari. Da haka sirri idan ya kai sirri, ko matarka kakka bari ta san shi. Wa qala niswatun fil Madina, wasu mataye a cikin birni sai suka fara taɗi, suna ce imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, eh, turawidu fataha an nafsi. Matan mai gida gaba ɗaya, matar minista, duk darajanta, kuma ta nemi yaron gidanta fataha, yaron da a hannunta ya tashi. Wannan ya abin kunya ne. Qad shaghafaha hubba, amma kan ya cika zuciyarta da soyayya. Wani irin yaro ne wannan? Wani irin kyau ne da shi? Me ya bata sha'awa a gare shi? Inna lanaraha fi dalalin mubin. Haƙiƙa muna ganin ta cikin bata mabayyani. Ku kwatanta wannan ayar da waccan ayar ta jiya. Inna abana lafi dalalin mubin, nan kuma inna lanaraha fi dalalin mubin. Ma'anar su ɗaya ce? Ba ɗaya ba ce. Mun ba da ma'anoni guda nawa ga bata? Guda uku. Wanne ake nufi a nan? Eh, wanne kenan? Eh, bace ma gaskiya, barin abin da ya dace, yin abin da ba daidai ba, sakin layi, kama mugunyar hanya. Haka ya za a yi a ce yanzu duk matsayinta, duk girmanta da girman mijinta, in ma dai zina za ta yi, me yasa ba za ta nemi wani mai alfarma, minista irin mijinta ba misali, amma sai yaron gidanta? Inna la naraha fi dalalin mubin. To amma wannan sharri ne suke kulla mata, ƙoƙari suke labari ya kai gare ta domin ta ba da dama su zo su ga wannan saurayi. Su ma buƙata suke da ita zuwa gare shi, suna son ganinsa ne. Shi yasa Allah ya ce falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da ta ji labarin wannan makirci da suke yi, ashe su ma sharri ne suke yi. Ba wai magana ce wadda ta kai zuci ba, maganan fatan baki ce. Sai ana ta yaya ta magana, wance duk inda wata ta je ziyara wurin wata, wance kin ji abin da ke faruwa? A wai wance, wai Zulaikha matan minista, kuma wai yaron gidanta. In an zo biki taɗin da ake yi kenan. Allah ce lokacin da labari ya kai gare ta cewa ga abin da ake faɗa cikin gari, arsalat ilaihinna, sai ta aika musu gayyata. Haka sai ta shirya party, ta shirya dinner ko lunch. Wa a'tadat lahunna muttaka'a, sai ta samar masu makishin gidai, wato ta kawo filalla wanda ya nuna wani tsari na zama irin na kasaita da sarauta. Ba kujeri aka sa kowa yana zazzaune ba, a'a, an yi babbar shimfiɗa, an shimfiɗa carpet, sannan an aje filalla inda kowace za ta gincira, wato a matsayinta na babba ita ma mai kasaita da takama da sarauta. To da sunan mai ta yi gayyata? Allah ta'ala da ya ce wa arsalat ilaina, ta yi musu gayyata. Amma yana yiwa kawai ta shirya dida ne domin ta karrama su, yana yiwa ta ƙage wani biki ne na musamman. Abinda dai an muradi, matan gari, matan manya su zo domin wanda suke sun gani da su gan shi. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikkina, sai ta ba kowaccen su wuka ta riƙe a hannu. Ba zai yi haka kawai a raba wuƙaƙe ba. Me yasa aka raba wuƙaƙe? An raba abinci wanda sai an sa wuƙa, ita ma da irin nata sharri tana so ga wuƙa nan a hannu ta ga me za su yi. Don haka aka nemi kankana misali ko guna, aka samo irin mangoron nan manya-manya, aka kawo abarba ko lemu. Duk wannan ba zai yi kaɓantale su da hannu ba, dole sai ka sa wuƙa, ko ba haka? Don haka a buradi dai su ga Yusuf suna riƙe da wuƙaƙe hannu su daga ikon Allah. Wa qala tukhruj alaihin, lokacin da ta lura yanzu kowa hankalinsa ya ɗauko, kowace suna riƙe da wuƙa, ita kuma daman ta ce masa ya kimtsa. Qala tukhruj alaihin, sai ta ce ɗan ka gitta ta wurin su ka wuce. Ai shi kenan sai aka saki idanu da kai, sai aka saki baki. Allah ya ce falamma ra'aynahu akbarnahu, lokacin da suka gan shi sai suka girmama shi, yayi kwarjini a idonsu, ya ba su sha'awa.
Wa qatta'na aydiyahun, suka shiga yankan hannayensu wurin kallo, suna santin kallonsa. Wa qulna hasha lillah, suka ce tsarki ya tabbatar ma Allah, ba mu taɓa ganin irin wannan halitta ba. Ma hadha bashara, ai ba kana hadha bashara, wannan kan ba mutum ba ne. In hadha illa malakun karim, wannan kan ina ganin mala'ika ne aka aiko daga sama. Santi yayi santi ko ba haka?
Ta yi su hankuri kenan.
Ta yi abin da take so ta ce kenan. Qalat fa dhalikunna alladhi lumtunni fi, tace to gani ɗaya kenan fa, ga abin da kuka yi, duk kun yanke hannayen, wannan shine kuka zarge ni a kansa. Shekararsa 17 cikin gidan nan, sai yau kadai rana guda rayuwa ta tabbata mini mugun abu game da shi. Duk shekarun nan da aka yi ina kallonsa, amma ku yanzu gani guda ga abin da ya faru. Wala qad rawattuhu an nafsi, to kuma ni ne na neme shi wallahi. Yanzu tana ganin ba abin kunya ba ne in ta kalli abin da suka yi, don ta ce ita ta neme shi. Fasta'sam, ya kare kansa. Jama'a, shaida nawa gare mu yanzu na ce Yusuf ya barrantacce ne? Ita kanta ana yanzu certificate ne take bashi na barranta. Fasta'sam, ya kame kansa. Amma fa ina shaida muku, ku zama shaidu gashi nan, wala in lam yaf'al ma amurhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Wallahi in dai yaki amincewa, in bai yi abin da nake umarninsa ba yanzu kam, bayan dukkan ku kun shaidi cewa ba mai laifi nake ba irin wannan, dan na kasa haƙuri da shi, to wallahi in bai yadda ba yanzu kan gidan nan ya masa yawa, la yusjananna, za a daure shi, za a sa shi gidan maza. Wala yakuna min as-sagirin, babu shakka za a sa shi cikin wulakantattu. Kun ga can da farko haitalak, kwadaitarwa, yanzu kuma la yusjananna wala yakuna min as-sagirin, yanzu tsoratarwa. At-targhib wat-tarhib, an kwadaitar da shi, in kana so ka ji daɗi bismillah, in ba ka so kuma za mu kai ka gidan maza ka sha wahala. To wanda ya zauna cikin rijiya ma za a masa barazana da gidan yari? Kai mai Annabi Yusuf ya ce?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Fastajaba lahu rabbuhu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
ثم بدا لهم.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. Yusuf ya ɗaga hannayensa ya ce rabbi, ya Ubangiji na, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya Allah, na fi son gidan maza in zauna can da wannan mugu abin da suke kira na zuwa gare shi. Baranta Yusuf ta tabbata ko bata tabbata ba? Wani irin mutum da shi Yusuf alaihi salam, saurayi mai tsoron Allah, matashi wanda ya san mutuncin kansa da darajar kansa. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhi. Ubangiji, in ba kai ne ka kuranye mini ka kawan min da bakircin su ba, to shedan fara iya rinjaya ta, asbu ilayhi, zan karkata zuwa gare su, wa akun min jahilin, sai in zamo cikin wawaye. Domin babu wutar da tafi kirkiri mutum ya barna alhali ya san barna ce. Daga wannan aya malamai suka ce cikin fitinu ba fitina kamar ta mata, saboda mun ga yadda aka fitine shi da hasada bai yi raki ba, aka fitine shi da sharri aka kada shi rijiya bai yi raki ba, aka fitine shi da gidan, aka fitine shi da gidan mulki, ko ba haka ba? Sai gashi an fitine shi da mata, amma yana neman tsarin Allah, kuma yana neman kurkuku ta fi masa alkhairi daga ya faɗa wannan wurin. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa. Zan wuce in bar ku ba wata fitina da nake ji muku tsoro ku maza kamar mata. Saboda haka duk abin da zai nisanta ka da matar da ba haƙƙinka ba ya kamata ka yi shi, ya kuma fi maka alkhairi. Domin da ka kusance ta to shaidan shine je ka da tsakaninku.
Duk lokacin da kake banta daga kai sai ita, to safir jekada tsakaninku shine shedan. Shi zai kawatar da kai zuwa gare ta, ya kawatar da ita zuwa gare ka. Daga nan ya shiga cikin idon ta ya rinƙa maka marmaɗi, ya shiga cikin idonka ya rinƙa mata marmaɗi. Nan take sai ga ana aika saƙonni waɗanda Iblis da yake kai su. Kuma daga nan malamai suka ce duk namijin da ya balaga bai kamata ana barin sai yana shiga gidan mutane. Sai kaga gidajen manyan mutane direba na da access haƙuri a ɗaki, masinja haka, mai yawar cefa ne in ya zo direct sai ya kai kicin, sai ya ce to ai man gyaɗa ya wuce ya kai ƙurya. Mai wankin mota shi ma in ya ƙare zai ɗauki man da ake wankin mota shi ma ya kai falon uwar gida. Wato suna shige da fice yadda suka ga dama a cikin gidajen. To daga nan shi kuma shaidan sai ya samu aukar da ɓanna a tsakaninsu, tsakanin yaran gida da uwar gida, ko tsakanin yaran gida da 'ya'yan mai gida. Don haka kowa ya kula da gidansa. Da Yusuf ya wannan addu'a babu ɓata lokaci, fastajaba lahu rabbuhu, sai Ubangiji sai karɓa kiransa, ya karɓa addu'arsa. Fasarafa anhu kaidahun, sai ya kawo masa da makircin su. Innahu huwa samiul alim, hakika Allah mai ji ne mai cikakken sani. Don haka 'yan kwanukan da ya bayan wannan a gidanta, to sai aka ɗauke masa wannan jarabawa saboda addu'a da yi. Summa badalahu min ba'di ma ra'aw al-ayat, sannan daga bisani al'amari ya bayyana gare su bayan da suka ga duk hujjoji na nuna shi dai ba ya da laifi. Idan magana ta fita sunan mai gida zai ɓaci, sai suka yanke shawara la yasjununnahu hatta hin. Suka yanke shawara dai a kai shi gidan yari a ɓoye shi, idan ba a ganin sa labarin zai rage zuwa wani lokaci. Kun ga ashe da yawa mutum yake zuwa gidan yari ba don yana da laifi ba, ko kuma yana da laifin amma laifin bai cancanci ya je ba, ko kuma yana da laifin amma an aje shi fiye da tsawon laifinsa. Kamar yadda muka taɓa ku labarin wani basarake ya shiga gidan yari yana bukin cika shekara 50 akan sarauta. Sai ya ga wani tsoho tugub-tugub, ya ce baba kai kuma me ya kawo ka gidan yari? Ya ce kai ka kawo ni nan tun kana ɗan sarki, baka san basarake ba. Ma'ana sama da shekara 50 yana gidan yari, an kawo shi akan me? Wai ya gitta masa ne da kekensa, shi ko yana kan doki. Saboda haka jinin sarauta ya motsa sai ya fusata, sai ya kai shi ya ce aje masa shi sai ya dawo. Dawo wadda bai yi ba kenan sai bayan ya ci sarauta har ya shekara 50, yana bukin cika shekara 50, sannan ya ga wannan tsohon a cikin gidan yari. Saboda kar ka ɗauka duk wanda yake gidan yari mai laifi ne, da yawa akwai wanda ba laifi ya kai su ba, zalunta su aka yi. Wani kuma ƙaddarori ne na Ubangiji. Me misalin ƙaddara? Ya ci bashi domin shi ma yana yayi kwangila yana jiran a biya shi, sai ya zanto ba a biya shi ba har aka neme shi bashin nan aka ɗaure shi. Wataƙila ma bashin da ya ci bashi ne conventional irin na zamani mai riba, sai kasance bashin ya riɓiɓiya har ko da an biya shi idan ya biya ba zai iya biyan ribar ba. Don haka dole sai ya yi gidan yari. Wani kuma faɗa ne suka yi, zuciya ta yi halinta, ya yi babban bugu, one blow seven die, sai aka mutu. Kamar yadda tsotsai ya cimma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ko da ya bugi baƙibɗe sai ya yi me? Sai ya mutu. A'a, kawai kai daga an ɗan noshe ka tafi ka ba muri sai ka mutu? Ai ba mutuwa ake son kai ba. Kaga irin wannan dole a ɗaure shi. Shi ka Annabi Musa da ya ji tsoro sai ya gudu ya bar gari. Musamman dai da rana ta biyu da ya ji yana cewa a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, ce a labarin har ya yaɗu cikin gari, ya ce to bari in bar garin nan. Allah ya ce summa badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjununahu hatta hin. Kaga wannan yana nuna maka masu mulki wato ba koyaushe ne suke gaskiya ko adalci. Mutumin da yake bai da laifi, barantarsa ta bayyana, matan da kanta ta tsarkake shi, sannan kuma a ce shi za a kai gidan yari. Idan akwai wanda ya kamata a kai gidan yari, wane ne? Ita ce. To amma ita ta wuce nan, tana da immunity, ita matar boss ce, ba a taɓa ta, sai dai ta wuce ana mata jiniya. Shi kuma a kai shi can gidan yari yana cin tuwon alkama da garin kwaki da kuli-kuli. To me ya faru a gidan yari, Alaramma?
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Allah ya ce a can gidan yari sai wasu matasa guda biyu suka shiga tare da shi. Su ma sun yi laifi ko kuma an kama su da laifi. An ce su biyun makusantan sarki ne, wannan ke dafa abinci, wannan ke hada abin sha, ma'ana shi ke kawo fura ko juice, tatsatsen mangoro da ruwan lemu da ruwan sanyi da sauransu, shi ke kawo. To sai aka zarge su da cewa sun yi wa sarki sammu, suna so su kashe shi, sai a kai su gidan yari. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Sai gudansu ya zo gaban Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi masa fatawa, ya ce na yi mafarkin ina tatsa giya, ma'ana na yi mafarkin na koma ma'aiki na, na ba sarki abin sha. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Shi kuma ɗayan sai ce ni ma kuwa na yi mafarkin na ɗauko gurasa bisa kaina, ga tirin gurasa akan kaina, amma kuma ta'kulu at-tayru minhu, tsuntsaye suna bai da ni suna cin gurasa nan. Nabbi'ina bi ta'wili. Yusuf, fassara mana mafarkayin nan namu. Inna naraka min al-muhsinin. Kai ɗin nan wallahi muna ganin ka cikin mutanen kirki kake. Allahu akbar. A gidan yari yake, amma yan gidan yari fursunoni suna yi masa shaidar me? Cewa yana cikin muhsini. Wannan shaidar Allah ma tabaraka ta'ala ya bashi ita, tunda ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin. Don haka su da kansu a gidan yari sun fahimci mutumin kirki ne. Kenan a lokacin da yake gidan yari yana da kufa ga bautar Allah, yana da halin kirki, yana nuna tausayi, yana ziyartar wanda baya da lafiya, yana yafe ɓangaren abincinsa domin wani wanda ya fi shi buƙata, yana faɗin magana mai daɗi, yana karantar da su, kai har ma sun fahimci ko mafarki kai yana iya fassara maka. Don haka a gidan yarin ma Allah ya yi masa ɗaukaka, Allah ya yi masa matsayi, yana karantar da mutane. Sai ga sun yi fatawa ta mafarkinsu a gurinsa. Qala la ya'tikuma ta'amun.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai ya ga dama ta samu. Mai wa'azi idan ya ga ƙofa an buɗe ta yin wa'azi zai ga su biyu sun zo gabansa suna fatawa, kuma abin da suke tambaya ya shafi rayuwarsu, kuma shi ya san fassarar wannan mafarkin da suke tambaya, amma kuma yana so ya gabatar da wa'azi kafin ya yi musu fatawa. Qala la yatikuma ta'amun turzaqani, ya ce ba wani abincin da za a zo muku da shi wanda ake azurta ku da shi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakum, sai na ba ku fassara sa tun bai zo ba ku. Kai kai mafarkin abinci tsuntsaye na ci, kai kai mafarkin abin sha kana tatsa kana ba sarki, tun wannan abu fassara bata auku ba ni zan ba ku fassara. Wannan abin da kuke tambaya ni masanin sa ne. Zalikuma mimma allamani rabbi. Wannan bayani na fassara mafarki yana cikin ilimin da Ubangiji na ya karantar da ni. Kaga kenan Yusuf alaihi salatu wasalam tun ƙuruciya har girma masanin mafarki ne. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Kun ganni nan na bar addinin waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Waɗanda su sun kafirce ma lahira. Dalilin da yasa Allah ya mani baiwa da ilimin mafarki saboda ina kan tauhidi. Mushriki bai iya fassara mafarki yadda ya kamata. Saboda haka jigon darajar nan da nake da ita wacce kuke gani kuna sha'awa shine kan tauhidi ne.
Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Kuma ni ɗin nan da kuka ganni ina bin addinin kakannina ne da iyayena, Ibrahim da ɗansa Ishaq da babana Yaqub, addinin su nake bi. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Mu kan ba ma shirka da ma Allah da kowa. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Wannan yana cikin falalar da Allah ya yi mana, kuma yana cikin falalar da Allah yake ma mutane su zama ba sa shirka. Walakin na aksaran nasi la yashkurun. Amma mutane da yawa ba sa godewa ko an yi ni'ima gare su. Kun ga bai je ga fassara mafarki ba, me yake yi? Wa'azi yake yi. Sai ya ci gaba. Ya sahibai sijni.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله؟ أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر أن لا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yusuf alaihi salatu wassalam ya ci gaba da wa'azi, ya ce ya sahibai sijni, ya ku abokan zamana na gidan yari, a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar? Yanzu ku duba mini ku gani, shin da iyayen giji daban-daban, gumaka masu yawa, su suka fi alkhairi ko Ubangiji kaɗaitacce marinjayi? Ku duba ku gani, wanne ya kamata a bauta ba? Ubangiji kaɗaitacce wanda ya rinjayi dukkan halitta, wanda abin da ya ga dama yake zarata cikin bayansa, shi ya kamata a bauta ma ko iyayen giji barkatai babu iyaka? Mata abuduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha. Ababen da kuke bauta ma yana da kyau ku mai da hankali ku lura, ba wani abu ne ille sunaye ne da kuka ga dama kuka sa musu. Antum aba'ukum, ku da ubanninku. Ma anzalallahu biha min sultan. Ubangiji mai sama bai saukar da wata hujja ta cewa a kira wannan gunki da suna kaza, a kira wannan da suna kaza, a ce wannan shine Allah da ke ruwa, wannan shine Allah da ke kawo sanyi, wannan shine Allah da ke ba da arziki da sauransu da sauransu. Inal hukmu illa lillah. Ina son ku sani ba wanda yake hukunci ya zarata sai Allah. Duk abin da Allah ya yanke shine hukunci. Amara Allah ta'budu illa iya. Kuma Ubangiji yayi umarni kada ku bauta ma kowa sai shi. Zalika ad-dinul Qayyim. Wannan shine mai kakkin addini, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Amma fa mafi yawan mutane ba su sani ba. Kaga duk har yanzu menene yake ba su? Wa'azi ne yake yi so min tabi kafin ya fassara musu mafarkin su. Ya sahibai sijni.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ya sahibai sijni, ya ku abokan zamana na gidan yari. Kun ga wato ashe duk da magana yana musu ita mai daɗi, abokaina su ne ga sun zama abokai. Don haka in tafiya ta haɗa ka da mutum yana zama abokinka, in karatu ya haɗa ka da mutum yana zama abokinka, in a masallaci kuke zama wuri guda yana zama abokinka, in a kasuwa kuke shago da shago yana zama abokinka, haka in kuna zuwa fatauci tare, to ko gidan yari ma aka zauna ana abota. Kuma kuna ganin wannan ko da yaushe mutum idan ya fito gidan yari sai ce ai yayi abokanai, ce ai mai gida wane da babban mutum wane da wane duk sun zama abokansa, saboda tare ake wato ainihin kirɓa alkama a kawo masu su zauna su yaga da miya su ci. Sai ce amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra. Shi dai ɗayanku wanda ya mafarkin yana tatsa giya, to fassara mafarkinsa ita ce zai ci gaba da ba da giya ga mai gidansa. Wa amma al-akharu fa yuslam. Shi kuma ɗayan wanda ya ga tsuntsaye yana cin gurasa a kansa, to shi abin da zai faru gare shi ne za a gicciye shi. Fata'kulu at-tayru min ra'si, za a kashe shi kuma ba kisan mutunci ba. Wato idan aka yi bincike, za a yi bincike a gano cewa mai shayar da giya ba ya da laifi.
Mai ba da abinci shine ya zuba guba. Saboda haka sarki zai yanke hukuncin a kashe shi, kuma kisan gila, a gicce shi, a rataye shi, a bar shi a kasuwa tsuntsaye suna cin namansa. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. An riga an yanke al'amarin da kuke fatawa a kansa. Haka wannan abu ne da zai faru la mahala, babu shakka. Kai zaka koma ma aikinka, kai kuma za a gicciye ka, a kashe ka, tsuntsaye su ci daga cikin namanka. Wannan ma shine babban dalilin da yasa aka yi maka wa'azi, domin ka karɓi tauhidi, ka rungumi kaddara, ka mutu bisa addini na gaskiya. Malamai sun ce wannan gaba ta ƙarshe ta aya tana nuna kenan idan aka riga aka fassara mafarki to ya tabbata. Qudiya al-amr alladhi fihi tastaftiyan. Akwai ma har masu cewa wannan da suka yi fatawar ba wanda ya mafarki a cikinsu, kawai dai sun so su gwada shi ne. To amma dai wannan maganar ba ta da ƙarfi sosai. Abin da ya fi ƙarfi shine cewa mafarki ne suka yi, kuma mafarkin nan sun faɗa ma malami, malami ya fassara bisa ga ilimi, saboda haka lalle ne zai tabbata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ar-ru'ya ala rijli ta'ir hatta tu'awwal, fa idza uwilat waqa'at. Mafarki idan kai shi yana rataye ga kafar tsuntsu, ba zai faɗo ba, da zaran an fassara zai faɗi. Wani zai ce to ai nan gaba za mu ga sarki ya yi mafarki, ko mafarkin nan na da ma'ana, amma da ya faɗa mu gama garin mutane suka ce adghasu ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al ahlam bi alimin. Sai mu ce idan ka gaya ma wanda bai sani bai ce bai sani ba, ai kuma shikenan, wannan ba fassara ba ce. Amma idan ka gaya ma masanin mafarki har ya fassara, to lalle zai faru bisa yadda ya fassara shi. Shi yasa idan kai mafarki kar ka je ga duk wanda ka ga dama, je ga mutumin kirki kuma masani. Domin wani lokaci ar-ru'ya hammalul lil wujuh, mafarki na iya ɗaukar fassara biyu ko uku ko huɗu ko biyar, kai mafarki na iya ɗaukar abu da kishiyarsa. To idan mutumin kirki zai fassara, zai ɗora ka a mafi kyawu da dacewa wanda zai daidai da yanayinka. Kamar yadda aka ce Alhassan Muhammad ibn Sirin, wanda da shi da Asma bintu Abi Bakr as-Siddiq kusan a tarihin zamanin farko, ƙarni na farko, ba wanda ya san mafarki kamar fassara mafarki kamar su. Sai da na Umar kansa lokacin da ya mafarkin zakara yana sakwatarsa, wurin na Asma ya je neman fassara. Ta ce masa idan mafarkinka ya yi gaskiya wani arne zai kashe ka. Ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba? To Muhammad ibn Sirin wani ya zo ce masa ya yi mafarki yana kiran sallah, sai ce masa za ka je aikin hajji. Aka jima wani ya zo ce na yi mafarki yana kiran sallah, ya ce ku kama shi ku bincike shi, ɓarawo ne. Suka ce ɗazu wannan ya ce ya kira sallah, ka ce zai je aiki? Ce a'a, ka ga kamanninsa tsaf tsaf tsaf, gashi mutumin kirki, ga alamu yana cikin fatake, yana da kuɗi. Sai na bashi fassara cewa wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Yace wannan kuma da ganinsa akwai alamun ya mai shaye shaye, dan iska ne. Sai na fassara mashi da cewa fa'azzana mu'azzinun ayyatu al'iru innakum lasariqun. To kaga ashe idan ka je wurin malami in ya fassara maka zai fassara maka da hujja, kuma ya fassara maka da hujja za ta tabbata. Wata rana wani ɗalibi a jami'a ya yi mafarki, sai ya kira ni, ya yi min fatawa. Sai na ce masa kana da ƙanwa a cikin jami'a? Ya ce a'a. Na ce kana da 'yar uwa? Ya ce a'a. Na ce wallahi ƙarya kake, akwai 'yar uwarka a jami'a. Sai ce eh to akwai ɗiyar ƙanin babana. Na ce to kuma ya yi ma wasici da ita. Ya ce ka kula. Ya ce eh gaskiya ne. Na ce kuma ka ci amanarsa. Sai shiru. Na ce to ka je ka ji tsoron Allah ka tuba. Ba wallahi abin da ya faɗa a mafarkin ne haka. Ya yi mafarkin kaza ga ta yana figarta da dai sauran bayanan da ya kawo inda a cikinsu na istintajin, wato ba refin ma ya yi, zaluntar ta yi. Ƙila da sunan za a je, da yake kun san jami'a in dare bayan isha'i ɗalibai akan ɗauki littafai a je can wato ƙarƙashin itatuwa ana bita karatu da hasken handset, kun dai gane. Sai irin wannan cin amana. Ina faɗa masa ka duk jikinsa ya sai.
Allah ya sauwaka. To idan kai mafarki wanda kana jin akwai mummunan abu tattare da shi, ba kowa za ka gaya mu ba. Za ka gaya malami masani, amma kuma wanda yake iya tausayinka, kar ya ɗora ka akan mummunan fassara. Domin idan ya fassara, fa idza ubbirat waqa'at, in ji manzo Allah, in an fassara ta za ta faɗi akan yadda aka fassara ta. To idan kai mafarki na tashin hankali da tsoro da firgici fa, shi wanda ce ko ba ta ka gaya mu. Abinda za ka yi, ka yi tofi sau uku gefen ka na hagu, ka nemi tsarin Allah, sannan ka juya. Idan ma so samu ne ka tashi kai alwala, ka yi raka'a biyu, sannan ka sake kwantawa. To ina ganin lokaci ya riga ya cika cif, kuma ba mu gama fassara. To muna nan dai kan wannan episode ko na Annabi Yusuf da masu mafarki, kuma akwai saƙon da zai ba su idan za su fita. Wannan saƙon kansa za mu tashi gobe idan Allah ya so akan aya ta 42. Abinda muka karanta bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladan, sai ba mu iko aiki da shi. Idan mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana gafara, ya mana afuwa. Alhamdulillah, wani ɗan ya gano mana takardun da muka raba muku a wancan lokaci. Kai, anya su ne kuwa? To sun dai yi kama kan da wannan rubutun hannuna ne, an yi photocopy. Amma ni ina jin akwai wanda har na buga ai. Eh, akwai bugagge wanda na sa ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan takardun da ya tsince su ne kila cikin wannan nake rubutawa ina ajiyewa cikin tafsiri. Don haka idan akwai wanda yake da wancan wanda na sa fa'idodin wannan sura, yana son ƙarshen karatun in ba ku fa'idodi 100 daga ciki. Idan kun kawo wancan, in ba ku kawo ba, nawa ne muku alƙawari? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.